Ka yi cuta, 'yan Kwankwasiya sun zuba ƙuri'a ta haram, kuma Allah ya tabbatar da ita a kotu. Ku riƙa cewa wai kun ci zaɓe. A ina kuka ci zaɓe? Ai da kun ci zaɓen na Allah da Annabi, ai ba za ku fito ku riƙa yin wannan abun ba. Saboda haka mu wannan zanga-zanga da wannan hayaniya da suke, wallahi ta daɓa ba mu ƙarfi cewar wallahi muna da nasara, Gawuna da Garo za su zo. Kada ɗan jam'iyya gwiwarsa ce sanyi, a fito a buga mana. Wake jin tsoro? Mutanen da suke a gidan gilas, mu kuma da muke da dutse.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya raya mu a raye kuma ya ba mu lafiya muke gabatar da wannan fira kai tsaye da kafafen yaɗa labarai na rediyo da na yanar gizo da sauran dai kafafen yaɗa labarai wanda in kai magana a yanzu cikin minti ɗaya ta zagaya duniya. Kuma mu a matsayinmu na 'yan siyasa, kullum idan za mu yi magana muna so mu aika saƙo ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, domin ita demokradiyya wani abu ne wanda al'umma suke tunanin cewar idan sun zaɓi gwamnati za su ji sauyi na rayuwa. Kuma kowa ya sani yau a kwana 100 an san irin abubuwan da suka faru a ƙasa baki ɗaya da jihohi. An tarar da watan policy ko kuma wani yanayi na harkar tallafin man fetur wanda dama ba a saka shi ba a cikin kasafin kuɗi tun waccan gwamnati. Da mai girma shugaban ƙasa ya zo, Bola Ahmed Tinubu, a cikin jawabinsa ya ɗauke tallafin mai. Kuɗaɗen da aka samu wata biyu aka tara su, mai girma shugaban ƙasa ya raba wa jihohi. Aƙalla a ƙasar ya fito da tsari na a ba kowace jiha biliyan 5, biliyan 2 kyauta, saboda an shiga wani yanayi. Duk da ka je yanzu masallatai za ka ji kira ake, yunwa ake, a taimaki al'umma, ko mun san da haka. Allah cikin ikonsa yau wata biyun nan da suka wuce, mai girma shugaban ƙasa, saboda halin da al'ummar Najeriya suke ciki na wannan kuka da aka yi ga malamai da dukkanin al'umma wanda suke kira a wajensa na shugaba wanda yake yana da tausayi, ba kuɗi zo nema ba, duk abin da yake da shi ya samu, so yake al'umma su ji daɗi. Don haka ya ba da wannan umarni na gaggawa. Wannan abu da ya faru na yunwa da harka da aka shiga na matsi, kamar irin abin nan ne da ake cewa cutar corona ko kuma cutar amai da gudawa, irin abin nan ne na gaggawa. A cikin kuɗin da ya ware naira biliyan 2 duk Najeriya an ji yau wata kwana 40, kwana 40 ya ba da waɗannan kuɗaɗe, kuma sun shiga gwamnatocin jihohi. Kuma dole ka yawa 'yansu uzuri, wasu ko ba za ka yi musu uzuri ba. Musamman dole komai ƙin da kake ka yaba gwamnan Borno, ban san shi ba, ina ganin sa a fuska ko a umara ko a taro, ba mu yi wata mu'amala da shi kai tsaye ba. Amma duk wanda yake kallon inda yanar gizo take da inda al'amura suke tafiya, sanda aka ba da waɗannan kuɗaɗe an ga bayan biliyan 2 ta shugaban ƙasa ya ɗebo kuɗin jiha da kansa yake ɗora buhun shinkafa ana ba masu ƙaramin ƙarfi. Amma abin takaici, in ka taho jiha musamman irin tamu ta Kano, ana ta huɗu ba a masallatan Juma'a, ana mutane ga kaza ga kaza. Amma mu da muke bayanin nan a matsayinmu na 'yan hamayya, 'yan adawa, ba don ƙiyayya muke ba. Babu wanda yake cewa gwamnatin Abba Gida Gida da Kwankwaso ba su raba wannan hatsi ba. An yi biki an ƙaddamar, amma abin takaici har yanzu da nake wannan magana ban sani ba ko yau an kai tirela 100 ƙaramar hukuma ta Madobi. Idan za ka je ka bincika babu. An dai yi biki an nuna cewa za a bayar wannan kafin biliyan 2 ya ba da tirela guda 5, wanda ita ma muke zargi ba ma sayowa aka yi ba, domin a cikin bayanai mun samu labari har an dakatar da wani jami'in gwamnati MD na Kasko a sakamakon sun shigo da yunwa, sun shigo da tona asirin mutane, sun shigo da cewa kowa barayi ne.
Sai gashi Allah ya fara fallasa su akan harkar ɗiban kayan gwamnati wajen rabo. Wayansu manyan jami'ai guda biyu za a saka musu kuɗi, kuɗin bai shigo da wuri ba, suka yi wannan MD shari, kuma bayan sun yi sharin kuɗin suka shigo. Ake dan rirrimawa ake cewa an yi almundahana. Amma har yanzu ban ji hukumar da take karɓar cin hanci da rashawa wadda ake cewa ta muhi. Na ɗauka zan je ya je ya kamo wannan MD, wayannan mutum biyu manya-manyan jami'an gwamnati an kamo su, an yi terere a kansu, an ce ga wani abu na almundahana. To wannan ni a gani na a wannan kwana 100 mutanen jihar Kano suna cikin baƙin ciki, kuma kowa ina cikin wani hali. Shugaban ƙasa ma ya ba da kuɗi a ba da abinci aƙalla tirela 1000 a ƙaramar hukuma ta Madobi. Idan ka ba da ita al'umma za su ji daɗi, kai mu samu 100 ma. Amma har yanzu shiru, babu wanda i magana. Kuma ban ji wata hukuma wadda take duba al'amuran mutane na ita gwamnati mai cin hanci da rashawa ta yi bincike akan wannan hatsin ba. Idan ka ji ana bincike, gwamnati ce ta Dr. Malam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk wani laifi da za a yi a cikin wannan gwamnatin ake yin laifi. To wannan abin takaici ne. Kuma kwana 100n da aka yi a nan jihar Kano, na yi bayani cewar akwai zanga-zanga da za su yi, amma su abin da suka kira ta bari su je su yi addu'a, ko ba a yaudarar Ubangiji. Da abin da yake cikin zuciyarka idan ka yi amfani da shi da addini za ka lalace, za ka rushe. Mu namu fallasa. Hikimar fallasawa shine mutanen nan idan suka je wajen irin wannan zanga-zanga, idan mutane ba su ɗauki mataki akan kare dukiyarsu ba, tun da 'yan tamore ne, kuma suna jin haushin ita kanta gwamnatin ta kwana 100 cewar gashi ana gwamnati su suna ɗiban kuɗi suna jin daɗi, su kuma an hana su ko kobo, to za su iya kaucewa da wannan zanga-zanga su ɗebi kayan mutane. To amma dai kafin zo kan wannan, a cikin kwana 100 na yi bayanin nan ko a jiya ko a shekaran jiya cewar ai kamata iya a ce an ga Abba da jami'an gwamnati suna zagayawa gurare-gurare ana ƙaddamar da aiki ko da guda 10 ne, amma har yanzu ban ga wanda aka ƙaddamar ba. Wanda ake faɗa an yi hanya ce na titi, na faɗa na ce dama an gama zuba kwalta ne, kowaye ma zai iya zubawa. Shi ma dai har yanzu ban ga an je an buɗe wannan gurin ba, domin abu ne wanda yake in ma ka yi ba wani abu ne sabo ba, kuma ba wani abu ne ma wanda ya damu al'umma ba. Sannan asibitin da suke takama da shi, shi ma dama akwai asibitin. Mai girma gwamna ne i manya-manya masu kyau wanda aka yi, aka zuba kayan aiki na zamani. Ita kuma wannan gwamnatin saboda baƙin ciki ta je ta lalata wannan asibitin, ta ɗauko ta ɗan fenti aka zuba gadaje. Shi ma dai har yanzu an ce gwamnan ya je ziyara an buɗe ana yin aikin. Kullum dai ina ganin mata da maza ana layi da asuba ana karɓar sadakar biredi. Abin da nake gani kenan a wannan guri, wanda an ce wani ɗan kasuwa ne Dangote yake ba da sadakar biredi a wannan guri. To kaga idan ka ɗauki waɗannan abubuwa, ni a gani na a cikin kwana 100 babu abin da zan iya faɗa a wannan gwamnatin, illa iyaka in ce ta gaza kuma ta ruɗe, kuma ban san abin da yake damun wannan gwamnatin ba. Kuma waɗanda suka zaɓe ta suna nadama, suna tur da Allah wadai. Ba ma mu da muke 'yan adawa ba, sun ba da kunya kuma sun ba da mamaki. Kuma abin da na samu labari a cikin wata 3 kacal har ma an fara samun saɓani na cikin gida wanda bai fito ba tsakanin jagoran gwamnatin da gwamnan da aka ɗora a kai. Rigima ta fara yin nisa kuma za ta fashe, al'umma za su ji ta in Allah yarda. Wannan shine ni abin da zan ci akan kwana 100.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kamar yadda ka faɗa akwai batu na zanga-zanga da kuma ba ta fassara. Su dai 'yan jam'iyyar NNPP sun ce addu'a suka yi na neman zaman lafiya da kuma ƙoƙari na ganin cewar an ja hankalin masu shari'a kan ai adalci. Ya kake kallon wannan batu na wannan zanga-zanga da kuka kirawo da suke cewar wata kullalliya suke zargin kamar kun kullo musu daga sama don a karɓe musu wannan kujera ta gwamna?
To na farko dai dukkanin mai hankali wanda yake ɗan jihar Kano da kuma al'umma da suke a jihar Kano, duk mai hankali ko ɗan Kwankwasiya ne kai mai hankalin na faɗa, domin ba yadda za a yi wani ka fahimtar da shi. Mutane da yawa ma in suka ce tunda akwai ƙiyayya da kuma rashin fahimta da gaba ta ɗan Kwankwasiya, wani ma idan ya ji Musa Ilyasu Kwankwaso yana magana kashe rediyon zai, saboda Allah ya Toshe masa basira da ƙwaƙwalwa. Shi idan ba Kwankwaso ka faɗa ba, ko ka faɗa Abba Gida Gida, ko ka faɗi ɗan Kwankwasiya, to shine ka daɗaɗa masa. Amma da na faɗa na ce za su yi zanga-zanga, to zanga-zangan nan da suka yi, na yi mata kallo guda ɗaya don in gamsar da mutanen jihar Kano da ma na Najeriya baki ɗaya. Idan abin da ya taso akan abin da ya shafi shari'a ta gwamnatin jihar Kano, ana da mataki guda uku. Na farko, akwai kotu wadda ita ce tribunal ta farko, wadda tana da wa'adi na kwana 180, wata 6. Tun lokacin da aka buɗe ta, da ni da PRO na jam'iyya da sakataren jam'iyya da mataimakin shugaban jam'iyya da wayansu masu kishi, mu kaɗai muke zuwa. Ba na manta ma akwai lokacin da PRO iji haushi ke cewa to mu fa za mu riƙa kiran mutanen mu, in ba mu ga kowa ba za mu ce ba a yadda ba. To tun muna zuwa, duk 'yan jam'iyyar ita wannan kwandon gwari suna cewa mu sha magani, ba mu da hankali. Tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, suka ga cewar ita shari'a saɓanin hankali. Mu lokacin da muka yi zanga-zanga bayan an faɗi zaɓe, an bayyana Abba ba bisa ƙa'ida ba, muka tafi hukumar zaɓe don a je a canza wannan sakamako tunda akwai kurakurai. Abinda mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso ya fito ya faɗa, gashi nan a social media, a TikTok, da hankalinsa da wayansa, tsohon ɗan takara na jam'iyya wanda ya sha kayi, shi ma ya faɗi, ya faɗi domin magoya bayansa suna yi wa Musa Ilyasu Kwankwaso gori. Kuma inda za ka yi gori ka nuna wani bai isa ba, ka wulaƙanta wani, sai Allah ya ɗaga wani. Musa Ilyasu Kwankwaso yana zagin ko yana gayawa Kwankwaso magana ne saboda yana jin haushi ya faɗi zaɓe da shi ne takara. Kuma Allah cikin ikonsa yau Musa Ilyasu Kwankwaso shine zaɓaɓɓe halattaccen ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam. Kana so baka so, wannan Allah ne ini, ko bana nuna cewa na isa ko ƙarfi na ne ko wani Allah dai imin. Shi yasa nake son duk wanda zai ce Musa bai isa ba ya ci gaba da faɗa. Duk wanda zai zagi Musa Ilyasu Kwankwaso ya ci gaba da yin zagi. To wannan sai Kwankwaso ya fito a gidan rediyo sai ya ce shashashen gwamnati a lokacin ta ce wata 3 wadda ta lalace ita take fitowa ta yi zanga-zanga. To alhamdulillahi, yau ga shashashen gwamnati ta Kwankwaso da ciki da shi da mutanensa. Kuma kamar yadda ya ce da ita shashasha na cikin ma ni zan musu jama'u akan haka suke. Yau gaye sun fito suna zanga-zanga, suna faɗan magana cewar duk alƙalin da bai yanke hukunci ba ko i shari'a cewar ba daidai ba su suka ci zaɓe, to za su busa usur, za su fito, za a yi rigima, za a yi rigingimu irin na Zamfara, irin na Sokoto, Zamfara. To abin da yake bani mamaki kuma wanda suka yi ina ganin kamar masu hankali, tunda akwai sakataren gwamnati, akwai wani kwamishina, wani yaro, da kuma waɗanda ba su da watan ba a san ma in aka faɗi tarihinsu na wajejen garinmu da kuma sauran, kai ba za ma ka ɗauka suna cikin layin mutane ba. To amma dai amsar da nake so in bayar a dunkule ita ce, mu fa yanzu ba a gwamnati muke ba. Kuma na biyu, mu muka tsaya akan shari'a, suka ce ƙarya muke yi, muke bibiya, muke jira kuma shari'a ta fito ta yanke hukunci. Kuma alƙalan nan suka faɗa suka ce a baina jama'a cewar duk wanda ya tunkare su da kuɗi ba su ba shi. To kaga mu ina ma muke da kuɗin tunda mun bar gwamnati za mu je mu tunkara? To a zargi na ɗayan biyu, ko dai tunda jami'ansu na gwamnati kuma akwai hujja, sun fito sun faɗa sun ce a fito da kuɗin gwamnati ko zai ƙare a karɓi wannan kujera a ba alƙalai. Kowa ya ji, duk wanda ike Najeriya ya ji abin da 'yan Kwankwasiya suka faɗa ta bakin jami'an Abba Gida Gida wanda ya naɗa guda biyu. To kaga wannan wataƙil kuɗin ne suka ɗiba na jihar Kano suka kai ba su samu ba. To sai suka haukace, sai suke zaton cewar tunda sun yi yunƙuri su kai kuɗi ba a karɓa ba, to akwai fa wani abu zai iya faruwa wanda nasarar nan da aka tabbatar da ita za ta tabbata. Shine suka ce to bari su fito da wani salon a yi zanga-zanga, a gaya jami'an tsaro cewar idan an bayyana za a yi faɗa, za a yi rigima, za a yi tashin hankali. To ga amsa, duk wanda bai fasa tashin hankali ba, ni abin da na faɗa matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, ba wai zancen a kashe mutane ba, tunda shi suke so su kashe mutane.
To in an tashi kisan kan a mutu har liman. Kwankwaso ransa ɗaya ne, Abba ransa ɗaya ne, Musa Ilyasu Kwankwaso ransa ɗaya ne, shege kafasa. Duk wanda ya faɗa a bidiyo a social media ya ce a fito in an bayyana sakamako bai musu daidai ba za a yi rigima, shege kafasa. Ni Musa Ilyasu Kwankwaso na faɗi wannan, kuma ba a ba mu ba mu ce muna da kuɗin za mu ba alƙalai ba, ba ma tare da wannan tsarin. Gaskiya muka kai, kuma duk abin da kai idan ka je gaban kotu sai an ɗauko an bayyana. Kuma ikirarin da ɗan Kwankwasiya yake, jagoran Kwankwasiya Kwankwaso, cewar yake ya ci zaɓe, muna so mu gaya wa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi baya jin Hausa sosai, akwai Kashin Shatima, Kwankwaso bai ci zaɓe ba. Ina nan akan wannan ra'ayi. Abin da ya faru shine akwai mutanenmu wanda aka ɓata musu rai suka fita a cikin jam'iyyar, masu ɗimbin yawa, suna da ƙuri'a guda 300,000, kuma wasu ma sun ci zaɓe, wani sanata, wani ɗan majalisar tarayya, wani na jiha, an san su a jihar Kano, ba sai na faɗi sunansu ba. Su ba su da ƙuri'a. Idan ka ɗauke wannan 300,000, Kwankwaso ina da ƙuri'a 700,000. Idan ka zo ƙuri'ar da muka je muka kai kotu, wanda alƙalai ne suka ba da umarni a tafi ƙananan hukumomi a fito da zargin da muke cewar an zuba ƙuri'a ba daidai ba, aka ɗauko ƙananan hukumomi a cikin 44, kaɗan daga ciki lokal gamman 15 ko 16, muka samu wannan ƙuri'ar wadda take ta bogi guda 160,000. Aka ƙirga ta, aka tambayi shi watan lauyoyin hukumar zaɓe, wannan bola paper taku ce? Ya ce eh, tamu ce. An yi sitam? Suka ce a'a, ba a yi sitam ba. An sa hannu? Suka ce ba a sa hannu ba. Menene dokakku idan ba a sa hannu an yi sitam ba? Ta zama aikin banza, ta zama ta bogi, domin duk zaɓe yana nan a cikin dokar zaɓe ta 2010. Duk karantawa suka yi a matsayin mu na wa'anda ake cewa in mun je mu sha magani. To Allah ya taimake mu muka kai irin waɗannan kuri'u aka tantance. In ka ɗauke waccan 300 ta wayanda suka zo suka bar mu saboda ba su samu biyan buƙata ba rikicin cikin gida, ka ɗauke wannan ta magudi da aka shigo da ita, mu kuma Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo sun samu kuri'a 800,000. Idan ka ɗauke 300, ka ɗauke 160, kaga suna da kuri'a ba tafi 400,000 ko 500,000 ba. Tsohon gwamna ne, ko mu ba jahilai ba ne, ko mu mun san me muke yi. To duk wannan kuri'ar da muke da ita 800,000, shine wani wanda yake da kuri'a 450,000 zai fito zai ce a zo a yaƙi. Dan Allah dan Annabi, idan sun fasa suna jin tsoron Kwankwaso, domin mu ba ma tsoronsa. A gaya musu cewar ba ma tsoron Kwankwaso, ba ma tsoron Abba, ba ma tsoron Baffa, ba ma tsoron duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar Kano. Mun shirya, duk wanda zai fito idan an bayyana, mu ma za mu busa usur. Wannan ƙuri'ar 800,000 za mu fito za mu kare. Kuma waɗanda aka zalunta, aka rushe musu gidaje, aka cutar da su, aka yi musu abubuwa da yawa, alhakinsu ne, addu'arsu ce. Domin aƙalla a ƙasar lokacin da aka je filin idi aka rushe waɗannan shaguna, an samu waɗanda suka mutu babu adadi. Kwanan nan, yau ba fi sati 2 ba, Muhi sa aka kamo wani bawan Allah wanda ya sai gwanjan mota, ya zo wannan guri sayaye a gurin wani, ba shi aka yi gwanjo ba, ya daɗe ya gyara ta, ran da za ta fara aiki aka je aka ɗauko wannan mota, ana zuwa da ita ofishin Muhi, mutumin nan ya faɗi sai lahira. Ya za ku yi da hakkin irin waɗannan bayan Allah, mutanen da ba kwa tausaya al'umma? An ɗauko biliyan 2 a sai hatsi a ba mutane a jihar Kano, ba ku bayar ba. Kun ɗauki kuɗi sama da naira miliyan 500 kamar inda muka ji a zargi, kun ɗebo mutane kun ce a zo a zanga-zanga kuna ihu. Kuma irin wannan abun ai mun iya shi. Idan kun ɗebo mutum 100, idan an bayyana an bamu, za mu ɗebo mutum 1000. A fito a buga da kwai da dutse a ga wanda zai tarwatse. Wannan saƙo ne muke bayarwa. Saƙo na biyu, muna so mu gaya wa mai girma shugaban ƙasa da jami'in tsaro wanda ake cewa IG, da darakta na DSS, da na Najeriya da na jihar Kano, da dukkanin jami'an tsaro. Muna so mu gaya musu cewar wannan abin da suke barazana ce, bogi ne, babu wani tashin hankali da zai faru. Duk wanda aka ce yana da gaskiya aka bayyana shi, a sanar da masu shari'a da alƙalai a bayyana su a Miller Road, Inda muka yi kwana 180 muka kawo hujjojinmu a bayyana a karanta, wanda yake da hukunci a bashi, kamar inda aka zo aka bayyana muka kawo hujja aka tabbatar da hujjar. Kuma idan ka kai ƙara, kiranka ake yi ana tambayar ka, ana cewa kai ka kai ƙararwa ne, kawo hujja. Sai an saka ka. Ni kaina da na kai ƙara sai da awa 2 a gaban alƙalai. Shi ma aka kirawo shi wanda yi laifin, aka kuma tambaye shi, ya kuma ansa ya ce ya yi laifin, aka rubuta kuma aka haɗa da doka. Haka aka yi. Amma ita gwamnatin NNPP babu wanda ta kawo shaida sai lauyoyi. Suleiman wannan ya zo, Rabi abu ya yake da suna, shi sakataren gwamnati ya zo ya yi bayani, sai wani mutum ɗaya, kwata-kwata mutum biyu suka kawo. Mu ko mun kawo mutane sun fi mutum 70, kuma kowa sai an masa tambaya kuma an rubuta. Shari'an nan da aka yi, idan rubuta ta za a tafi shafi 700, kuma aka za a zo a karanta a faɗa ga abin da muka kawo, ga hujjojinmu, sannan kuma alƙalai su fitar da hukunci. Kuma wannan abun shi zai firgita mu. To amma dai ni ina so in kirawo mutanen jihar Kano, na yi farin ciki Kwankwaso ya tafi India ko India ko wata ƙasa, amma aka gaya masa wanda yake ma kulle-kulle ya za a samu inda za a ga waɗannan mutane. Aka ce fa abun fa ya lalace, abu ba zai yiwu ba. Dandanan jiya ya dawo sai ya ce to tunda akwai shugaban ƙwarewa na zanga-zanga ɗan ASUU, sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa, burinsu shine inda suke rigima ta ASUU a fito ai zagi ai kuri a faɗa mutanen jihar Kano ƙarya. To irin wannan suka ɗauko suke yi, ana faɗan wallahi sai to a mutu mana. In an tashi mutuwa na faɗa a mutu halli ma wake jin tsoro. Idan na Musa Ilyasu Kwankwaso ai ya mutu, ina da iyali, in na mutu Kwankwaso shi ma zai tafi, sauran duk 'yan jam'iyya za su tafi, kowa ma zai tafi.
Wai hannunka mai sanda suka
Sandan banza. Ai magana muke ta magana ta gaskiya, dan Allah dan Annabi, kamar inda kuka yi mitin jiya da daddare kuka shirya kuka ce a ci gaba da irin wannan barazana ta fara tasiri, jami'an tsaro sun fara cewar akwai rigima. To mai girma shugaban ƙasa da Kashin Shatima, babu wata rigima. Sorry. Duk rahoto da za a kawo a ce da ku da matsala idan an yi bayyana shari'a ba gaskiya ba ne. Kowane irin rahoto da za a kawo daram ana bayyanawa, to alheri ma za a gani. Daga inda aka ce inda muke roƙo da fata cewar Nasiru Gawuna an bayyana shi a matsayin gwamna, ba ma farin cikin da za a yi a jihar Kano da murna da yanka, wallahi duk wanda ke da jahula a wannan rana idan aka gan shi wallahi sai dai ya shiga wani rami, ba wanda zai fito.
Ba ka ganin wannan kamar ba wata maslaha ce ga demokaradiyya ba, wataƙila zai iya kawo tsaiko musamman ma a batun shi faɗan batun da ya shafi sakamakon wanda ya ci, wanda ya samu nasara a kotu ɗin?
To ai kamar inda ka faɗa, Peter Obi ya faɗa da magoya bayansa ya ci zaɓe, Atiku ya faɗa ya ci zaɓe. Kura Peter Obi miliyan 6, kira Atiku ita ma miliyan 6 da wani abu, ta Bola Ahmed Tinubu miliyan 8 da wani abu shi aka bayyana. Dukkanin sun ce sun ci zaɓe kafin a yanke hukunci. Da aka yanke hukunci aka ce Bola Ahmed Tinubu, ai sai suka za su ɗauka ƙara. Dan me mutanen jihar Kano ko kuma su ƴan wayannan kwankwasiyar su jira mana su ji hukuncin? Idan baka yarda ba sai ka tafi appeal.
Wai kamar sun fahimci ku kuna maganar kuna da gwamnati a sama, kawai kwata za ku yi, ba magana ce ta wai an bi shari'a daki daki.
Idan ma baka yarda, ya fahimta mu me? Wannan lokacin da dan muna da gwamnati a sama, sanda aka bayyana zaɓen, me yasa saman bata hana ma an bayyana mu ba? Ai gwamnatin mu ce ko ba ta mu bace, ba ta Buhari bace? Kar ka ɗauka cewa ba mu da hankali, ai muna da hankali. Ai jam'iyyar mu ce aka bayyana kuma aka ce sun ci, ko muka fito muka yarda muka yi addu'a, ko muka dawo muka ce bari mu bi hakkin mu. Su kuma yanzu su ne isassu da mai, kamar inda aka bayyana aka ce Abba ya ci zaɓe ba bisa ƙa'ida ba, muka ce ba mu yarda, muka kai ƙorafi, aka tantance aka gaskiyar mu, aka bayyana Gawuna da Garo. Haka za mu fito, babu ɗan Kwankwasiya ɗaya da zai motsa, duk gudu za su yi. Kuma ina kira ga iyayen 'yan Kwankwasiya da 'yan uwansu, duk wanda yake tunanin ɗansa nasa ne, wallahi a cikin wannan kalamai da suke yin an cafke mutum, Kwankwasa tafiyarsa zai inda ba za ka gan shi ba, Abba ba za ka gan shi ba, Bafatat ba za ka gan shi ba, duk wani jagora ba za ka gan shi ba, gudu za su yi. Kuma an baka cikin bala'i, ka rasa inda za ka yi da kai da 'ya'yanka. Saboda haka dan mu mun faɗa mun ce mu za mu yi nasara, su ma su fito su faɗa mana, ai hana su. Wannan shine abin da yake akwai. In ba su gamsu ba su tafi appeal, bayan appeal ma akwai Supreme Court. Wannan shine abin da yake akwai. So muna gaya wa mutanen jihar Kano a shirye muke, ba gudu ba ja da baya. Kuma duk wani abu da za a yi dan a firgita mutanenmu na jam'iyyar APC, Amma dai na ɗauko wani hoto ana cewa ga wani ya ce kaza, kai baka da baki. Duk ɗan jam'iyya idan wani ya ce kaza, kai ma ka ce kaza. Idan aka ce kaza, ka ce kaza. Kowa gidansu zai koma, kuma kowa ina da iyaye. Jahula wofi ba ita kawai ake gani bambanci ba. Mutum ya sa jahula yana ganin cewa ma ya fi babansa girma, ina girman kai, ina yawo da ita. Kuma yanzu gashi Alhaji duk sai zagi suke, wahala ta kama su. An yi alkawarin 150,000 babu, sai rigima a gidan gwamnati. Ga kuɗi jingim, su suna jin daɗi, su suna fama da wahala. Ku taimaki ma naku kun fasa. Kira muka fa ku taimaki naku. Wayannan matasan abu ɗaya kuka yi musu, kun sa su a hanya ta ɗiban kayan mutane wanda aka yi wawa ya ƙare, suna cikin bala'i domin kun lalata musu tarbiyya. Ku ɗebo kuɗi da aka baku, in ma ba za ku ba da wannan hatsin ba wanda Tinubu ya baku biliyan 2, to ku ɗebe ta ku ba 'yan Kwankwasiya, suna cikin bala'i. Kun aika da kuɗi kun ce a ɗebo motoci a cika garin nan, sun zuba kuɗin a cikin ajiyu, an ɗebo 'yan kaɗan, sai a dage sai a yi bidiyo. Su kuma al'ummar gari tun da suke an tara hanya, sai a tare a gurin, ku ɗauka mutanen ku ne, babu kowa, sun cinye kuɗinsu. Kuma haka za ku yi ta asara. Kuma a bayyana Gawuna da Garo, kuma a zo mi fito mi murna, mi addu'a, mi walima, mu gode wa Allah, a tafi a fili mi nasara, a je Supreme Court mi nasara. Ran da aka yanke hukunci aka rantsar da Gawuna da Garo, in je in cika alƙawari na kifar da tukunya ta ƙofar gidan gwamnati. Wannan shine abin da yake akwai.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, sun ce idan aka duba da kujerun majalisun tarayya, a nan suke zargin ana musu bitar kulli, la'akari da zunzurutun ƙuri'un da suka zuba a zaɓen dogari, amma yanzu suke ganin kamar ko kun dogara da kotu, alhali kuma a zaɓen kun kasa aikata kataɓus. Shine suka ce waccan shirayya suna jan hankali da a duba na tsanaki gudun abin da zai.
Ai na faɗa a wannan a baya, na ce da kai ɗan Kwankwasiya in dai yi nasara shine mutum. Har wani abu suke yi da ka an kori ƙarar kare, ce korar kare, to mu ma korar kare. Wannan shine abin da za mu faɗa, korar kare, yara su ansa korar kare. Saboda haka su in aka yi musu sun iya faɗan magana, sha magani korar kare. To mu kuma dan mun samu ba za mu ce korar kare ba, korar kare. Wannan karɓi da su, wannan can banza suke yi. Mu abin da muke gaya maka, idan aka karɓa a gurinka, alƙali ne shi ke kiran ka ya faɗi hujja. In kana da wani abu na hujja ka kawo, wanda baka da hujja a kore ta. Wannan shine abin da yake akwai. Ka rabu da waɗannan mutane, babu abin da za su tsinana. Mun kai ƙara kuma in Allah ya yarda muna da yaƙini za mu yi nasara. Kuma duk ɗan jam'iyya ya daina ma yaɗa wani abu da suke faɗa. Da ka ga wani ya yi bidiyo ya zagi, kai ma yi bidiyon ka faɗa. Da ya ce za a yi kaza, faɗi. Mutane da yawa wanda ba su da tarbiyya, wani ma wai akwai mutanen da suka kai iyayensu ma akan ɗiban wake, kuma sun fito suna magana kawai labarai suna cewa gashi gashi gashi. Kai ya sun iyayenka da yan uwa su mutu, kuma ka fito gidan rediyo kana cewa a mutu. To wa za ga a mutu? Duk ƙarya suke, mun san su. Nan gaba za mu riƙa fitowa da abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda yake yaro in aka riƙa faɗa abin da i ko abin da babansa i, babu wanda zai tsira a faɗin jihar Kano da Najeriya. Amma idan ka girma kana da hankali, ko menene zai fita. In ka ji laifi da wata kadarar da wata dukiyar da aka tara, kai in aka ce ka zo ka fito kai magana ma a rediyo, ba za ka yi magana ba. Saboda akwai abubuwan da suke manya-manyan laifuffuka wanda ɗan dakon ma idan aka ce yayi wannan aikin, to shi ma wuta za shi, ko mai kaiwa ko mai kaza ko mai ka gani. Alhaji, duk abubuwa mutane a cikin dukunkune, kayi cuta, yan Kwankwasiya sun zuba ƙuri'a ta haram, kuma Allah ya tabbatar da ita a kotu. Ku riƙa cewa wai kun ci zaɓe, a ina kuka ci zaɓe? Ai da kun ci zaɓen na Allah da Annabi, ai ba za ku fito ku riƙa yin wannan abun ba. Saboda haka mu wannan zanga-zanga da wannan hayaniya da suke, wallahi ta daɓa ba mu ƙarfi cewar wallahi muna da nasara, Gawuna da Garo za su zo. Kada ɗan jam'iyya gwiwarsa ce sanyi, a fito a buga mana. Wake jin tsoro? Mutanen da suke a gidan gilas, mu kuma da muke da dutse wanda za mu rugurgu da wannan gidan gilas ɗin, a riƙa gaya mana wata magana ana zancen ai rigima, ai rigima. Wake jin tsoron rigima? Babu ita.
Wai a wancan lokacin kuma an ga kun fito kun yi wannan addu'a, yanzu me laifin sun fito sun yi?
Wa ya fara yi? Mu da muka fito muka yi umarni muka bayar ƙananan hukumomi a yi addu'a, a yi azumi, ko ba mu ce a yi sallah ba, addu'a a yi azumi, abin da muka faɗa kenan. Wannan shine abin da yake akwai. Ko bayan mun yi, ka gaya min wani ɗan wanda yake jam'iyyar APC ko iri na da nake jagora, ko wani babba, ko PRO ɗin jam'iyya a ruwa, ko shi shugaban jam'iyya, waye fito izagi wani ya faɗi magana ice za a ƙwace masa shari'a? Mu ya muka san za a ƙwace mana? An ce kuma mace sai ciki ba san abin da za ta haifa ba, illa ni nace kawai za ta haifi mai farin gemu da kuma mai bakin gemu, gwamna da mataimaki, Gawuna da Garo. Wannan ba ra'ayina ba ne? Ka fito kai ma ka faɗa ka ce za ta haifi Abba Gida Gida mana da shi da Kwamarat.
Wa zai hana ka? Demokaradiyya ce, ra'ayi ne. Amma ka zo ka riƙa cewa wai alƙalai kana jan kunnen su, ku kun isa ku ja kunnen alƙalai? Waye kai? In an kama kama gaba ɗaya ma ungo ku a inda kake zuwa za a iyayenka suna cewa ya za a yi ba wanda zai iya fito da kai. Amma dai wannan ba abin da ya shalle mu, su suka faɗa da ga su nan ga jami'an tsaro. Mu ba za mu ce za mu yi rigima ba, ba za mu ce za mu tsokani wani ba, amma duk wanda ya fito za mu fito, za mu kare kanmu, ba yadda za a yi mu zauna. Wanda ya ce a fito ɗin a fito, amma mu ba mu taɓa ba da umarni mun ce a fito a yi rigima ba. Amma idan mun nasara za mu fito mu yi murna, ko ba wanda ya sai hana mu murna, ba wanda ya sai hana mu zo mu yi walima ko mu taimaka al'umma. Wannan shine abin da yake akwai.
Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, yanzu dai gashi kai ne ɗan zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya Kura Madobi Garin Malam. Akwai ƙalubale da dama, musamman kai da kake wakiltar ƙananan hukumomi guda uku. Ka shirya wannan ƙalubale?
Ai ba ai duk wanda aka zaɓa a matsayin wanda nake ɗan majalisa zaɓaɓɓe, wannan kalma ta ne ya ɗan Kwankwasiya ciwo. Musa Ilyasu Kwankwaso, zaɓaɓɓen ɗan majalisar Kura Madobi Garin Malam. Mukiya sai dai ku mutu, da Allah muka dogara, kuma haka za ku banni ku ƙyale ni. Zaɓaɓɓen ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, ba ni na yi ba, Allah ne yi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna godiya. Idan Allah ya ba da dama muka shiga, in Allah ya yarda mutanen Kura da Madobi da Garin Malam ba za su yi nadama ba. Na faɗi ƙudurori a lokacin da nake yaƙin neman zaɓe guda uku muhimmai. Na farko, Kura da Madobi da Garin Malam guri ne na masu arziki na noma na rani da damuna, guri ne waɗanda suke da abin yi. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun shiga ma'aikatar gona ta jihar ta Najeriya, kuma alhamdulillahi ministan gona da aka ba ɗan Maiduguri ne. Za mu je za mu ga me za mu iya samowa ƙaramar hukumar Kura da Madobi da Garin Malam wanda za mu inganta wannan harka ta noman rani na zamani. Na biyu, mun yi magana akan matasa wayanda suke gama makarantu, ɗalibai. Za mu ci gaba da fito da wata gidauniya wanda za mu riƙa tallafa musu. Akwai ɓangaren lafiya wanda za mu fito da wata watan gidauniya tawa ta tallafa wa marasa lafiya, musamman mata wajen haihuwa da kuma ƙananan yara da marayu. In Allah ya sa cewar Allah ya ba mu wannan, mun samu wannan dama, za mu yi wannan ƙoƙarin muga cewar mun samu waɗannan abubuwa ga waɗannan al'umma, musamman marasa ƙarfi, wajen kula da lafiya da iliminsu, nan kuma sauran al'umma da inganta harkar watan noma. Da yawa abubuwan, amma dai na faɗi kaɗan daga ciki, kuma da yadda Allah za mu yi. Mun yi nasara a ta farko, ta biyu ma idan sun je za mu yi nasara. Daga ita kuma an gama sai a rantsar da ni. Daga nan sai kuma mu jira ƙarshen shekara a kasafin kuɗi. In an yi an gama, mu shiga ko mu ci gaba da yin ƙulle-ƙullen nemo wa mutanen ariyar a aiki. Ni ba zan jahilci ba, duk wanda ya riga ni zuwa zan je in kwanta gurinsa, ko ɗan Kwankwasiya ne, tunda ɗan majalisar tarayya ne. In na je zan ce ina so a matsayina na sabo da Allah a sa na kan hanya inda zan nemo wa mutane na abubuwan da za su taimaki al'umma a faɗin Najeriya da jihar Kano da kuma area da na fito. Duk wanda na san zai bani gudunmawa zan je in yin ajiye girman kai, wai kan ɗauka cewa ni ɗan majalisar tarayya ne na zo. Kuma duk abin da ake neman Allah yarda za a ba mutane mamaki da yadda Allah, sai mun je za a gani. Kuma za mu fito mu gaya duniya ga abubuwan da muke yi a ɓoye ba a fili ba a ɓoye ban Allah yarda. Wannan shine kaɗan daga ciki.
Wannan ya nuna kenan za ka shiga Madobi, tun da ka ga dai Madobi akwai manya. Za ka shiga ka a koya ma yadda ake mulki kenan.
A'a, ai akwai ɗan majalisar tarayya ne a Madobi? Ai babu. In mun je majalisar tarayya wanda muka tarar yanzu ma ɗakin gini ai ɗan Kwankwasiya ne, kuma ya riga ni zuwa. Zan iya zuwa gurin sa in ce ina buƙatar kaza. In ma a wata jam'iyya kake ta Labour ko ta wace irin jam'iyya, tunda in an yi zaɓe an shiga majalisa, dukkanin 'yan majalisa abu ɗaya suke na Najeriya ne, za a taimaka wa mutane. Kwankwaso wannan ai mai gidanmu ne kuma jagoranmu ne. Ko goben na gan shi zan gaisa da shi kuma in bashi girma a matsayinsa na yayana. Ni kuma ba makaho ba ne, ba na gaba ta ƙiyayya. Akwai mutanen da in dai cikakkun musulmi ne za su je gurin malamai su yi musu bayani cewar idan waɗanda suka yi rantsuwa suka ce ba za su yi tafiya siyasa da Kwankwaso ba suna nan, Allah ya sa sun yi kafara. Abin da ya sa muke maimaitawa saboda sun yi rantsuwa sun ce ba za su yi siyasa da shi ba. Ni kuwa na ce har gobe hajibi idan aka gama shari'ar nan Gawuna da Garo suka ci aka gama aka rantsar da su, za mu gaya mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amininsa ne Kwankwaso, an yi mu'amala tare shekara 30, Ya karɓan mana shi, a zo a tafi a saka mana shi a cikin elders. Muna ganin iyayen nan a cikin sa na jam'iyya, iyaye za su ci gaba da ba mu shawarwari, kuma uba ne, jagora ne. Wannan shine abin da yake akwai. Ina da tunanina da kwakwalwata, kuma ina watan miƙa saƙo, ina miƙa saƙo. Auren zawarawa wannan akwai kuskure. Daurawa, a matsayinka na malami suna jin maganarka. A ce an samu mace sama da 9,000 kuma waɗanda za su aure su mutum 700, akwai takaici. Dan Allah a taimaka, kuɗin nan tunda an ce an ba da su sun shigo hannu, dan Allah Daurawa a taimaka a raba 50,000 50,000 da 100,000 100 ga waɗannan mutane 9,000 wanda suke son aure. Idan Allah ya ba da dama kotu ta tabbatar da mu, za mu gaya Gawuna da Garo mu riƙa ɗibansa a hankali, tunda akwai cikakken shekara 8. In Allah iya yarda, idan suka zo za mu ci gaba da aurar da su a hankali. Daurawa a ba da wannan shawarar dan Allah. Amma wannan aure akwai matsala. Ka zo ka aura mutum mace bai da abincin da zai ci da ita. Kuma sannan Daurawa kai wa Kwankwaso wa'azi, ya gaya wa gwamna kuɗin nan da aka ware, hatsin nan ba a kai Madobi ba, tirela 1000 har yanzu ba a kai ba. Yau ɗin nan na yi kira 'yan Kwankwaso, na tambaya ya hatsi an kawo? Ba fa wai ni a kawo wa Musa Ilyasu Kwankwaso ba, 'yan Kwankwasiyar an kai, aka ce ko tirela 5 ba a kai ba. Dan Allah a yi magana Daurawa, a fito da hatsin nan. Ku kuke wa'azi, kuna gaya mutane, har kuka kuke yi, saboda idan ana yunwa akwai matsala. Dan Allah dan Annabi suna jin wa'azinka. Kuma ni ka san ni da kai mutumin ka ne, kai mutumina ne. Wallahi na ce da kai ka tsaya gwamna, wallahi zan baka gudunmuwa. Na faɗa maka ni da kai, saboda kai baka ɗebi komai ba, amma duk sauran da aka yi sun ɗebi kayan mutane. Kaga kuma ba yadda za a yi wanda ya ɗebi kayan mutane kuma ya zo ya ce zai binciki ma wanda ya ɗiba. Sai a bar rigima a rufe ta rub. Amma da Allah ya sa kai ne gwamna, wala ba ni da bakin magana, ba zan mai da martani ba. A yi muwa musu wa'azi, yana jin wa'azinka. Auren nan jingine shi, a ba mutane kayan abinci.
Za fa ba su gara fa.
Garan mai alaji, ran da aka baka garan ta nawa za a baka?
Da kuma da jari da suka ce za su ba.
Wa e baka? Na gaya ma na ce a jingina aure a raba kuɗi.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Sun ce hukunce-hukuncen kotun nan, idan aka duba da abin da ya faru da shari'a shugaban kasa, sun ce akwai abubuwan da kuke tuhumar su wanda amsa ne a can gurin da kuka gani. La'akari da kujerar kenan, sun ce ma ga hujjoji na suna ta sakin su a social media na takardu na cewar ya ajiye wancan.
To na farko ana kota a social media ne? Duk Najeriya akwai wanda ya Peter Obi social media ya ci? Alaji da nake da hankali kawai amin shari'a kuma in kawo social media. Ai in kana jin abin da aka ce fa social media yanar gizo, to ni gizo ne? Ni da nake kan gaskiya, ana kota ana shari'a, ana cewa da mu ba mu da hankali. Yau ga sun haukace. Kwankwaso yana faɗa yana duk yaya gwamnati tana zanga-zanga, yau ga yaya gwamnati tana zanga-zanga ta sa. Alhaji kuma ka zo ka nemi wannan tambaya kana cewa da ni wai to ina ruwana? Wanda zai sa social media ya sa ta bashi. A baya ba ce mutane fa cewa suka yi korar kare za a yi. Akwai wanda ice in an bani kujera sai da Iran tsuwa, ice in an bani zai ba wani miliyan 10. Wani Iran tsuwa Allah ya sa dai sun yi kafara in dai musulmin kirki ne. Sai ga kuma Musa Ilyasu Kwankwason ya samu shari'a saɓanin hankali. To kuma kai da aka yi wannan ka zo ka faɗa a ci ƙarshe ma bayan an gama mutane na ina ji suna ihu suna korar kare, sun wa musu mun rama. Saboda haka wannan manta da ita, duk mai ɗauka social media ya je ya saka. Ni dai an zo mun zauna a gaban alƙalai, mun ga inda ake yi, ba alƙalai ne mu ba, ba lauyoyi ne mu ba, amma mun san me aka yi. Kuma wannan abin da suke faɗa cewar shari'ar shugaban ƙasa ba daidai take da ta gwamna ko irin tawa ba, ha, soja malamin kansa, ka rabu da alƙali da hujja yake, ba mahaukaci ba ne, ya san me yake. In aka ce da kai mai shari'a, dole in ka gan shi ka sara masa kuma ka yaba masa dole. Saboda haka su jira su ga hukuncin da zai faru, na alkhairi ne zai faru a gare mu. Kuma wannan propaganda mun riga mun yi fatali da ita, ko mun yi kira ga 'yan jam'iyyar mu na APC na birni da ƙauye a fito a ci gaba da jajircewa. Nan da kwana 5 za a samu farin ciki kuma al'umma za su ji daɗi da yadda Allah.
To Honorable, baka ganin da ka tsahirta waɗannan maganganu watakila tunda wanda ka kayar a kotu yana maganar an tafi ɗaukaka ƙara?
Me magana kujera?
Ba ka bari waccan kotu ta ɗaukaka ƙara ta gama tukuna?
Ka taɓa ji na yi magana kujera ta? Cewa zan yi? Ai babansa na kayar a baya ya mutu, Allah ya ji kansa, aka haife shi. Diyan social media babu irin sharrin da ba su yi mun ba, suna cewa zafin kaya ne, uba ya kada shi, ɗa ya kada shi. Amma da yake ba su da ta ido ba su ce kuma ga Musan ya haɗa ya kawo da uba da ɗan ba. Ni ai bana gori. In ka na yayi tambaya akan wanda nake, akan wanda aka yi min, sai dai in kai min tambaya in ba da amsa. Amma wallahi ban taɓa gori ba domin ɗana ne. Kuma har yanzu ina girmama uban.
Domin na ɗaya daga cikin wanda in ya baro Kura ya zo, ni zan kai shi gurin Kwankwaso, har aka yi masa shugaban su Beb, Allah ya ji kansa. To kuma ka ce babu wata kyakkyawan mu'amala? Ya san na san shi, kuma yanzu in magana in rigima da ɗana, ai ɗana ne, kuma ko yanzu na gani zan girmama shi. Kuma ba ni na ce kotu ta yi abin da ta yi ba. In kai laifi, kotu laifin da ta yi za ta zo ta duba. Ba a gidan rediyo ko a social media ake magana kotu ba. Mun yadda da Allah, mun yadda Allah ne yake yi. Mun tsaya a kotun farko mun nasara, in sun tafi ta biyu za mu yi nasara in Allah yarda. A gurin Allah muke nema, kuma da addu'a al'umma. Kuma wai ni Musa Ilyasu Kwankwaso aka bayyana na cewa na zama al'ummar da suka yi min addu'a, ni kaina sai na tsorata da kaina. To yanzu ni da yake da wannan addu'a zan riƙa jin tsoron wani? Ko Kwankwaso an gaya ma ina rigima da yan Kwankwasiya? Ba na rigima da Kwankwaso ko Kwankwaso ko yan Kwankwasiya. Mu masu faɗa masa gaskiya ne. An yi kuskure, an yi coge, ya saka 'yan takara waɗanda ba su zuba ƙa'ida ba saboda ido ya rufe. An yi ciniki, ko ya sani ko ba ya sani ba, da sunan cewa za a taimaka jam'iyya jaririya ce. Wallahu alamu. To ana ka samu irin wannan kurakurai, dan kuma yanzu an zo an tantance an kore, kuma sai ka zo ka ce wani yayi laifi. Da Allah ka daina wannan magana, bana magana ta. Inda wata maganar faɗi, an bi ƙa'ida, an yi nasara, an tantance ƙuri'a, Gawuna ya samu ƙuri'a 36,000 in an tantance an ɗebe. Saboda haka da 2,000 ma za ka ci zaɓe, balantana 36,000. Ana bayyana wannan sai mu sujada mu gode wa Allah, ko mu zo mu addu'a mu jira ta gaba ta appeal. Nan ma ka ji an bugo ta, nan ma in mun je can ana gamawa aka rantsar, sai mu ce ko rakkare, sai ko mu zo mu jawo su mu ce a zo a taimaka musu.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, abin da yake wai ba su mamaki bai wuce wannan alƙalaman da kuke faɗa na cewar ga abin da za a yanke a kotu, ga ƙuri'un da ku samu, ga wannan, wai ina aka samu waɗannan alƙalaman da ake cewa ga abubuwan da suke tsakar faruwa?
To ai kai ba lauya ba ne ko ba alƙali ba ne, mu ai da mu aka yi. Da ka je kotu da ba za ka yi mun wannan tambayar ba. Wannan shine abin da yake akwai. Duk abin da ka ji na faɗa, ai ni na san me nake yi. Wannan ballot paper da aka zo aka faɗe ta, ai dama kamar inda ka sani 230,000 ce. Ita ce wadda an zo an tantance. Wannan ground ɗaya fa nake faɗa, akwai wani abin wanda aka bayar. Mutane da suke maganar, bari in fito in sanar da su. Wannan maganar katin jam'iyya da ake magana na Abba Gida Gida, ba fa cewa muka yi shi ba ɗan jam'iyya ba ne ko bai karya ka'ida ba. Cewa muka yi bai saka kati na gaskiya a matsayinsa na zai tsaya zaɓe ba. Wannan katin ba shi ba ne, ba shi ne daidai da na wanda ike a cikin katin jam'iyya kamar inda aka saka na Kwankwaso ba. Ko ba za ka tsaya ɗan takara ba sai ka ba da katin jam'iyyar ka na NNPP da ka tsaya a ciki. To shi babu, kuma amma tambaya ba amsa, ba su iya kare wannan abun ba. Aka ce wannan akwai mushkila a kai, mun kawo ita ma hujja ce. Amma tun da ba su da fahimta sai suke ɗauko maganar ta Kashin Shatima. Kashin Shatima shi primary election ya yi a matsayin ɗan takarar sanata, kuma aka zo aka ɗauke shi aka ce shi ne mataimakin shugaban ƙasa. Ba ca aka yi shi fa ba ɗan jam'iyya ba ne, amma saboda lauyoyi ka san mutanen ne, in ka je za ka iya gane su, su za su yi ta kawo ƙorafi da an yi an gama sai su gode a kotu. In Allah iya yarda da kanan zuwa kwana 5, duk wayannan manya-manyan alƙalan su Omole ya nasu, ana gamawa na cewa Gawuna is hereby declare elected governor of Kano State, za su ce with court blessings, duk sun amince. Sai kuma su fito su riƙa cewa za mu ɗauka ƙara, sun mai da ku kawai ba ku da hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.